ناجى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. To cikin abin mamaki nashi na Zakariya, yayin da yake shiga wajen ita Maryam, yana ganin abubuwa kala-kala na abinci na abun nan, ya ce daga Allah ne. Kuma yana ganin abincin da ya kamata a kawo da rani, shi gashi nan da damina, daga damina sai a kawo mata abubuwan marmari na rani. Ce a ashe in har lokacin rani za a kawo abun damina ba lokacin damina ba, ashe duk abun da bawa yake so in ya roki Allah, Allah zai bashi. To bawan Allah daman shi Zakariya tun da ya tashi duk abun da ya roki Allah, Allah yana biya masa bukatun shi. To yanzu sai to zai roki Allah yanzu kan yake cewa kafiya na me ayar ta ce? Sai ya ce wa inni kiftu mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya. Yace to ya Allah, ina tsoron bayana waɗanda zan bari wanda za su gaji wannan harka ta wata wa'azi ta addini, ina tsoron su wannan an ce 'ya'yan amminsa ne. Yace ina tsoron yadda na gansu nan, in na mutu dole su ne za su karɓi gadon abin da nake yi. Amma na lura cewa su ba su tsaya akan wannan harkar na addini, ina jin tsoro min wara'i wa kana timra'ati akiran, gashi kuma matata kuma ba ta aihuwa, tun tana budurwa ma ba ta aihuwa, gashi kuma yanzu ga shekaru. To ya Allah, fa habli min ladunka waliyan, Allah na roƙe ka, ka bani magaji, ka bani magajina ba ta da wa'annan in na bar musu abun da muna ganin za su bata, ba su isar da amanan Allah, ba su lalata harkan addinin gaba ɗaya. To saboda haka Allah yanzu ka ina neman ɗa ya zama tsatsona, Allah yana roƙonka fa habli min ladunka waliyan, Allah ka bani ɗa wanda zai gaje ni.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'al rabbi waj'al yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'al rabbi mardiyan. To ya Allah, ina son wannan ɗan in na same shi, yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'al inda rabbi mardiyan ne. Yace ya Allah, ina son wannan wanda zai gaje ni din ya gaje ni kuma ya gaji kakannuna, kuma bayan haka Allah ina son ya zama yardadde a gare ka. Duk da kamar yadda manzo Allah yake cewa su annabawa ba a gadon su, to amma abin da yake nufi ya gaji hikimarsa, ya gaji annabta, wato ya gaji iliminsa kuma ya gaji annabta na gidansu. Wa rabbi mardi, Allah ka sa shi ya zama cikin ya zama yardadde kuma bayan ka masa wannan gata.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Yace ya Zakariya, to inna nubashiruka bi Yahya, to alhamdulillah addu'an ka ta karbu, yanzu dan ma za a same shi kuma za a saka masa suna Yahaya, kuma ba a taɓa samun wani mai wannan sunan ba ma, zaɓa ta sunan an keɓe shi, an bar masa shi, an bar masa wannan sunan. Saboda haka lam naj'al lahu min qablu samiyan, Ubangiji ya ce ba mu taɓa ma irin kamun shi ba taɓa irin wannan suna wa wani ba.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. Kamar yadda muka karanta jiya a cikin suratul Ali Imran, yake cewa ya Maryamu wa wa ni ne ta mi farka bala bin naka wa nadatul malaikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Shi mala'iku suka kira shi Zakariya, Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. To ya Yahya, wa ismu Yusuf min ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imra'ati aqiran fa hab li wa qad balagtu min al-kibari itiya. Yace ya Allah, yanzu kuma shikenan zan samu ɗa, duk da cewa matata ta tsufa da kuma mutuwan ba ta aihuwa, kuma ga shi yanzu ta kai shekara 98, a wani ƙauri 88. In shi shekarunsa 120, to ita tana shekara 98 ɗin kenan. In kuma inda wani ƙauri gidan shekarunsa 99, to tana da 88 ɗin kenan. Umrati akira kar balagtu min al-kibri kibari utiyan, kuma gashi ni ma yanzu na kai girma na dai yanzu a ce zan ayyuka, to wannan abin lalle abin mamaki ne.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Sai Ubangiji ya ce qala kadhalika qala rabbuka, ai haka Ubangiji da mala'iku haka Allah ya aiko da wannan sako, amma a wajen Allah alai hayyin, a wajen Allah wannan abu ne mai sauƙi. Ai Allah ya yi ka da wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, ai kai ma kamun a halicci, ai kai ma baka zama kamun tun da kai wa lam taku shay'an, ba komai Allah ya zo yi ka. Wato shi kansa kakanmu Adamu babu shi, Allah ya haɗa ƙasa, aka haɗa, aka gina, aka halicci Adamu ɗin daga ƙasa. Bayan nan aka dawo kuma ana aihuwa tsakani da tsakani, ɗan adam suka zama suna yin daga mani, daga jini aka same ka. Ai walam taku shay'an, haka abin mamaki wannan a wajen Allah. A wajen Allah wannan abin mai sauƙi ne ai da don yin wannan, don matarka ta aihu wannan ba abin da yake shi sauƙi, tunda da walam taku shay'an ma gashi kai da gashi kuma an same ka.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
قال اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. A can kuma yake cewa illa ramza ko?
ثلاثة أيام.
ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي. Yace to Allah Ubangiji, yaya zan gane matana din ta yi ciki? Yaya zan gane matar ta yi ciki? Dai yanzu alhamdulillah an karɓi addu'a ta, an ce matata za ta aihu. To yanzu abin da nake so, ina so in gane ya zan isan ta yi ciki. To sai Ubangiji ya ce, aka ce mishi to ma'anan alamar wannan cikin da ta samu shine ran da duk ka tashi ka wayi gari, kaga duk yadda za ka yi magana, magana baya fitowa, sai in za ka yi zikirin Allah ne magana ta fito. Amma in dai za ka yi magana haka da ka fara za ka yi magana ta ki fitowa, to alama lalle ta ɗauki ciki. Amma sai dai in zikirin Allah, kuma haka zai zama kwana 3 a wani kawai ce illa ramzan, sai dai ka riƙe wa mutane ishara. Idan ga kawai in za ka yi magana sai ga magana sai dai ishara kake yi. To daga wannan automatic ka san cewa matarka ta ɗauki ciki. Za su salasa layalin sawiyan. Wannan kuma shi kuma anan yake ta kwanaki guda 3 da jerarru ya zama babu wannan maganar, shine alaman cewa ita wannan mata mai shekara 100 ba ɗayan ta yi ciki kenan.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
فخرج على قومه المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
فأوحى إليهم.
فخرج على قومه في المحراب. To daman shi kun ji dai cewa shi ne gadin masallaci ne, shi ne lokacin da aka zo aka yi ƙuri'a cewa wane ne zai riƙa kula da ita wannan baiwar Allah, ita Maryam, To aka yi ƙuri'u, ya zama shine ya ci. To shi ke mai da ita, yake kula da masallaci da ita. To wani ga raɗo min al-mihrabi, yayin da ya fito daga inda yake, daga masallacin inda yake, zai zo buɗe musu sun za su shiga su yi bautar su. Fa auha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya, sai dai musu ishara cewa yanzu kan su yi ta zikiri safe da yamma. Wato kullum dai kana ji sabbihu bukratan wa ashiyan wa bukratan wa asilan, watan zikirin Allah safe da yamma. Fa auha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiyan, watan ya gaya musu cewa, ya musu ishara tun da baya magana, cewa za ku yi ta zikirin Allah safe da yamma, da safe za ku yi, da yamma za ku yi.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه حكما صبيا.
To ya Yahaya khudh kitaba bi quwwa wa atainahu hukma sabiya. Sai kuma to yanzu ba yaya fa an same shi, an samu dan ma an haife shi. To ya Ubangiji, to ya Yahaya khudh kitaba bi quwwa, ya Yahaya ka riƙe wannan littafi da ƙarfi, wato da gaskiya ka riƙe littafin. Wa atainahu hukma sabiya. Albangiji yake to shi Yahaya ba kamar sauran annabawa ba ne. Sauran annabawa sai mutum ya shekara 40, bayan shekara 40 ne ake saukar masa a masa wahayi. To shi Yahaya tun da aka same shi, an ce shi ko dariya ba mutum ba ne ba mai yawan dariya, kuma bai taɓa ko tunani na abu mara kyau ko sauran annabawa da an san suke yanda suke, babu wannan. To saboda haka Ubangiji ya ce wa atina hukma sabiya. Sauran mutane annabawa sai an shekara 40 ake, lamma balaga ashuddahu wastawa atina hukman wa ilman. Amma shi wa atina hukman sabiya, ya samu hikima, Allah ya bashi hikima, yana da shekara 3 aka masa wahayi.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Wa hananan min ladunna wa zakatan. Allah ce daga wajen mu ya zama hanan, wato mutum ne mai jin tausayi, mai rangwama wa mutane. Allah ya riga ya saka masa ‘yan ɗaku, wato ya saka masa ‘yan ɗaku da Fulatanci ne ko? Aha, Allah ya saka masa tausayi a cikin al'umma tun tashin shi, taimakon al'umma kawai ke yi. Tun tashin shi irin matasa yara ne inda sun ga mutane ya a kawo abinci a taimaka, Ubangiji ya riga ya saka masa wannan min ladunna wa zakatan, kuma yana ba da zakka, kuma mutum ne wato tsarkakakke. Wato shi dai tun da ya tashi ya taso ne da irin kamar hadisin da muka ja wanda mutane suka taso, tun da suka taso halayen su halaye masu kyau ne. Shi Yahaya tun yana ƙarami mutum ne mai tausayin al'umma. Wa kana taqiya, kuma mutum ne mai tsoron Allah.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Sannan yana da cikin babban kirari da Allah yake masa, barran bi walidayhi, mai biyayya ne ga iyayen shi. Kaji Qur'ani ta wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Wa qul lahuma qawlan kariman wa qul lahuma janaha wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. A can Qur'ani kuma yana, kaji Qur'ani yana faɗa a can dama, Ubangiji qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, watan kaji, watan kar ka bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, ka kyautata wa iyayenka, bizil qurba, Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, ka dan cikin iyayenka ɗaya ka same su cikin su, in ba duka, in dukan su ka same su, alhamdulillah, in ka samu ɗaya kuma daga cikin su, ahaduhuma kilahuma, ko dukan su, fa qul lahuma qawlan karima.
إما يبلغن.
Ka tabbata in za ka yi magana da iyayenka, ka riƙa musu magana cikin ladabi, cikin qawlan kariman, magana da hankali, baba, babu, duk abin da ya gaba ya ɗaga murya, ka saukar da muryanka. Kar wata duniya ta ruɗe ka, ko ka samu abin duniya, iyayenka da suka riƙa iya karɓar nuna kana musu goro, kana musu faɗa, ba ka biyayya, kai ganin ka Allah, me za ka yi tafi iyayenka? Da kai fa duk abin da kake da shi na iyayen naka ne. Ka suna zuwan ka duniya, masu ne dalilin zuwan ka duniya.
Kaji Allah ya ce wa bil walid daga wa abudu la tushriku bihi wa bil walidayni ihsana. Daga Allah ya ce ka bauta masa shi kaje ce wa bil walidayni ihsana. Kaji nan Allah yana yabon shi annabi Yahaya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. To kai ma ka zama haka wajen iyaye, ko yaya, ko yaya, ko ma ko ta nuna maka ita tana son ka, tana jawo ka jiki lai, a'a, kai ka riƙa yin ladabi. Ai ka san ladabi dai. Irin abin da kan za su yi abin nan wai abin da turawa suke yi, mutum ya ga mahaifiyar shi ya rungume ta, ya ga mahaifiyar shi ya kwanta a kan cinyarta, ya ga a'a, ba dole ka yi abubuwa, ka riga ka girma ɗin nan, yanzu kan ba ka girma ne na ladabi. Saboda abun nan umarni ne na Ubangiji, wanda yanzu zai shigo ya ga kana kwanci a kan cinyar mahaifiyar ko mahaifiyar ya ɗan je wani abu kaɗan. Misali, to ashe ba irin al'ada ba ne mai kyau, babban mutum da gan ya zuwa wurin uwarsa ce. A'a, sai dai wani dalili, misali baya da lafiya, mahaifiyar shi ce tana yan ɗako, amma kai bawan Allah kar ka yarda su su sake mana muka da wannan sakin, baban gala kan kujera, kai ma ka zo ka zauna akan kujera, wai kai ka ina, ai yana yi kai kana ƙasa, saboda kana nema wa kanka zaman lafiya ne, kana nema wa kanka yardan Allah ne. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kullum cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan iyayen da suke taimaka wa iyayen su wajen biyayya gare su.
‘Ya'yansu.
Su iyayen
Suke taimaka ‘ya'yansu.
Eh, bai taimaka wa ƴaƴansu saboda samu su kyautata biyayya zuwa gare su, wato suna nema wa ƴaƴan duk abin da suka san cewa in suka faɗa ƴaƴan ma ba za su so ba, to ba ma kamun ma su faɗa wa ƴaƴan. Ka gane? Saboda ganin su a gurin cewa ƴaƴansu nan ba su yarda da wannan abin ba, to sai su tausaya musu. To kai ne iyayen da suka tausaya maka, kar ka yarda ka bi da irin wannan. Yi ƙoƙari ka yi don kana neman yardan Allah. Ka ɗauko ta hannunta ka ɗora a kanka, ajiya, ajiya, mana addu'a. Abin da za a yi za ka shiga, Allah ya muna neman albarka. Duk abin da kake, duk wani tsarin wani abin da za ka yi, za ka nemi albarkanta ko albarkansu. Kar ka yarda ko sun sake maka. Kamar ga abin da muka yi na kwanan baya kan cewa wani bawan Allah da ɗan shi, ɗan ya riga ya girma, shi kuma ya yi kuɗi, amma ɗan bai da lokacin da zai zo ya gaida baba ɗin. Baban ya rasa yadda zai, sai ya ce kawai su su zo, ya kira makwabtan shi wani wanda baban yake ji maganar shi, suka haɗu samu ɗan shi. Ya ce to ni wani na yi wahala, na wahala, amma yanzu ina son gaskiya ni duk wata ka saka mini abin da za ka riƙa bani. Kuma abin da za ka bani a watan nan ba za ka turo kowa ba, kai da kanka za ka kawo mini wannan abu. Ko nawa ne, ko naira 100 ne, ko naira 1000 ne, babban ya zama ɗan, ya zama babban ɗansa. Amma ganin cewa baya zuwa da sai da kai, kar halaka ta samu wannan ɗan nashi. Sai ya ce wa ɗan, ko nawa ne, nawa za ka riƙa bani a wata? To baban Allah da duk wata zan kawo naira 1000, wani lokaci a 10,000 ya ce zai riƙa kawowa duk wata. Shikenan duk wata, don baban ya ce kar ka turo kowa, kai za ka kawo min duk yadda za a yi watan nan ka je ka kawo mini 10,000 nan ko 1,000. Sai bayan ya fita sai ɗan uwan baban nasa ya ce masa, ah, Alhaji, abun mamaki, yanzu wane ka ce wai duk wata duk kuɗin sannan ya ce zai kawo 10,000. Ce a'a, abin da ya sa nake son 10,000 nan nace ba wai kuɗin nake so ba, so nake duk wata ya zo ya gani ya samu albarka, ya gani ni mahaifin shi in masa addu'a Allah ya masa albarka. Ba kuɗin nake so ba, shi nake so kullum ya riƙa zuwa a ƙarshen wata ɗaya dole ya zo mu haɗa ido, na san zai samu albarka ta. Saboda haka duk halin da kake ciki, in dai iyayenka suna raye, kar a riƙa daɗewa ba a neman su, ana neman albarkarsu. Kuma kar ka turo sai ka sa uwa, iyaye sun wuce wannan. Duk hanyar da ka sani na biyayya, ka kawo mata ruwa, ka kawo duk wani abu mai daɗi da niyyar don umarnin Allah, don Allah ne ya ce a bi su ko. To ka nan wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Ya cikin bi annabi ya mutum ne mai biyayya wa iyayen shi, bai gani jabbari ba, mai asiya, wato mai laifi, mai sabo.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. To, dan adam akwai rayuwa guda uku na tashin hankali, kuma dole sai an ji, dole sai an yi su. Yace wa salamun alaihi yawma wulida, ya ce aminci ya tabbata a gare shi ran da aka haife shi, don ran nan ne ran tashin hankali. Na daidai Da yana cikin mahaifiyar shi wannan waje ne ƙarami haka, yana juyawa mai da nan da yake ci yake sha ta ɓangaren sa kenan. To haka zai fito duniya, in ya fito duniya zai ga ta masa girma, sai ya ta kuka, ya ta kuka, ana tare da a bashi wannan, a bashi ɗan ruwa, ana rarrashin shi. Ya fito daga waje ne ɗan ƙarami, yanzu kuma ya ga ruwa buɗe. To nan kowa yana neman wannan rana a samu salama. Wajen mahaifiya kuma tashin hankali komai na iya faruwa, tana iya wajen haihuwar shi nan ta rasu, Allah ta rasu a lokacin haka shi ma. To a'a, wannan aminci ne, za a aike shi lafiya, ina ma biya za ta aike shi lafiya. Ubangiji ce sara wa salamun alaihi wa wulida, salamun aminci a gare shi ran da aka haife ne ya mutu. To sannan nan da za a mutu kuma, rannan babban tashin hankali kenan. Mutum yana neman gashi zai bar wannan rayuwa da ya saba da ita, zai shiga wani rayuwa kuma da mai san me za a iya samu. Allah samu alheri. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kabari masauki na farko daga nan ne alheri yake. Kadan ka yi aikin Allah, ka zama cikin masu biyayya, Allah ya yarda da kai, to wannan daga kabari, kamar yadda muka faɗa a karatu, mutane suna kuka ko kuma kana cewa ya ne ka komi ya lamu iman gafara li rabbi wa ja'alni min al-mukramin. Ya ku mutane, ya jama'a, da kun san halin da nake ciki, na zama bakon Allah, Allah ya kira sai da ku taya ni murna, ba za ku riƙa mini kuka ba. Allah sa muna cikin shi. Yace to ranar tashin hankali, to da dan adam duk inda yake riƙa tuna ranar mutuwar shi. Shi yasa malamai suke ba da azkaru, suke yawan cewa ayoyi ta zikiri, kamar kaji wancan aya ta cikin, za mu sake karanta irin ta a gaba, da wancan cikin suratul Kahfi da yake cewa inda yake cewa wal baqiyatu salat, ayan baya din, inda yake cewa inna
واذكر ربك إذا
A'a, inda yake cewa wal baqiyatu salat, ayan ta baya din, alaramai المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. Za mu karanta irin ta a wajen. Almalu wal banuna, damuwa da kake yi dai a duniya dai, abin da ya dame ka dai almal, kuɗi. Ya za a yi na samu kuɗi? Ni dai kuɗi, ni dai mai kuɗi, ni dai mai kuɗi. Su kuma kuɗin nan in ba wani abu za ka saya da su za su amfani a gare ka. Jama'a, ka tara kuɗi ka ba abin da za ka saya, me amfani su? Ko to me za ka tada hankalinka akan kuɗi? Almalu wal banu. Sannan in Allah ya yi abu rabonka ne, ko da kuɗi ko ba kuɗi, sai abin ya zo gaban ka, sai ka amfani, sai ka mulke shi. Kamar kafin da muka yi, gida ne mai kyau, ana sai da shi 1 billion ko 500 million, kai kuma baka da kokobo, kuma Allah ya wannan gidan sai ka shige shi a cikin wannan February din kamun ta kare, amma baka da kokobo ko, amma kuma Allah ya ce gidanka ne. To ko kai kamun watan ya kare, Allah ya yi wani buri ka je ka sayi gidan, kamar baka taɓa samun kuɗi ba, kamar ka zo ne saboda Allah ya ce ka gidan dole ne. Ko kuma wani bawan Allah mai kuɗi ya je ya sayo maka gidan, ya zo ya baka sadaka. Domin yana duk ya ka tada hankali ka kai sai na kuɗi, sai kuɗin da in dai rabon ka ne sai ka same su. Wato duk wannan Allah yana gaya maka kar mu damu da duniya. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi mata'un qalil, la yaghurrannaka mata'un qalil. A wani waje yana cewa wa ma hayatud dunya fil akhirati illa mata, bata ma kai qalil din ba, illa mata ko Allah ya ce. Kuma ita duniya ba ta kai girman fiffiken sauro ba a wajen Allah. Sannan kowa ya samu abin da zai samu, kaga nan kowa ya samu duniya shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Dukkan mu ne tun da mu da abin da za mu ci, da abin da za mu sha, da abin da za mu duka Allah ya mana wannan. Amma kar mu ba a ce kar mu je, kar mu je, kar mu je, mu je mu nema, amma kar shi ɗan ya mantar da mu Allah. Da kuma muka samu Allah ne a yau da salati ya fi ya baki ya fi saliya khairu inda rabbika. Da bai ta damuwa da duniya, a'a, ko ba da zuwa wajen neman duniya, sai yau baki ya fi saliya tana wa duniya bakin ka, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallah astaghfirullah. Kai dai abin da Allah yake son, wato an riga an gama da duniya kam, an riga an ba mu ita.
Kawai kar mu shagala ne da shedan ya mantar da mu, ya ja mana duniyar ta gado. Ni wallahi ko me zan yi Alaji, ko me zan yi Alaji, ni zan samu kuɗi kawai. To shi kenan, wani abu da kake son kai ko, to Allah ya baka kuɗi kuma sai ya kiranka. Ka ce kana neman kuɗi ko yaye ne, ni sai na samu kuɗi wanda zan yi kaza. To Allah ya ba za ka yi wannan kaza din ba, kuma ka ɓata lokaci ba ka yi ibada ba, ba ka sallah akan lokaci, ba ka ibada, sai Allah ya kawo kuɗin ya baka. To da Allah ya kawo kuɗin ya baka kuma bai baka cewa za ka yi wannan abu, to me amfanin kuɗi kenan? Gashi kuɗin an baka, abin da kake son ka yi baka yi ba, kuma ka ɓata lokaci baka ibada. Amma bai hana kana neman, kana arzikinka daidai gwargwado, abin da ka samu Allah ya masa albarka, abin da baka samu ba daman ba rabonka ba ne, ko ba ruwanka da ɗaukar na wani, ba ruwanka da cin mutuncin mutane, kai dai lafiya lafiya, kamar maganar shehi na cewa kullum ka zama bawan Allah mutumin kirki, tsakaninka da Allah lafiya lau, tsakaninka da bayin Allah lafiya lau, tsakaninka da Allah Allahu Akbar, tsakaninka da sauran bayin Allah wayanda suke musulmi assalamu alaikum ta hannun dama, tsakaninka da bayin Allah wayanda ba musulmi ba assalamu alaikum ta hannun hagu, saboda su ma halittun Allah ne. Wato kai ƙoƙari ka zama salim mutumin kirki, wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, wassalam wa salamun alayhi. Kaji Allah ya ce aminci tabbata a gare shi ran da za a aike shi, saboda ran da muka faɗa ya fito daga duniya, fito daga ciki ƙarami, ya zo ya shiga duniya babba, tashin hankali yana ta kuka, kuma mahaifiyar shi alhamdulillah ta ayu ba ta rasu wajen naƙuda ba. Yau mai wani da yau mai mutu sai ranar mutuwa, kuma yana tuna ranar mutuwa, ita ma ranar ya zo cikin aminci, maimakon hankalinsa ya tashi sai ya ga salamu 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 salamu, ana masa sallama, mala'iku suna masa sallama, suna masa salamu salamu, kuma ya zama cikin manyan bakin Allah ranar ma. To ka shirya wannan ranar bawan Allah, ya zama duk abin da yake kana tuna wannan rana, ya zama ran da za ta zo ya zama salamu salamu, yau mai wani yau mutu wa yau mai hayya. To an gama cikin mahaifiya, an shigo duniya, yanzu kuma an tafi lahira, an mutu kenan. To yau mai kasu hayya, shi kuma sai ran da kuma ranar ƙarshe wanda za a tashe mu gaba ɗaya. To duka shi Yahaya wa barran biwalidayhi ya samu wannan ni'imar, ranar haihuwa lafiya da Allah Allah samu na ciki, ranar mutuwa salamun salamun, Allah tabbatar mana. Ranar da za mu je tashin kiyama ma gaba ɗaya, yau mai kasu hayya, ran da za a tashe shi ya zama rayayye, saboda za mu tashi da rayukan da ranar basi, ranar yau hashar, ranar kiyama, za mu tashi da jikunan mu ne daga da jikunan kowa zai tashi. Waɗansu har Aisha tana cewa Rasulullahi, ga shi an tafi za a tashi tsirara da sauransu. Ya ce ai wannan lokacin ba magana cewa mace ko namiji, ana cikin tashin hankalin filin tashin alkiyama ne. Allah sa mu ji a sa.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
To an gama mun yi kisan Yahaya da Zakariya yadda aka same shi, ya roƙi Allah ya rabbi sami fadlan wa anta khairul warisin, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Shi yusari'una fil khairati, wato daga sun ji wani abin alheri ya riga kowa yi ƙoƙari yin sa. Wa yad'una raghaban wa rahaban, sannan ba wai sai sun rasa abu ba suke roƙon Allah. Da dai Allah ya ce wannan halimu ne, in mun shiga wahala za mu shiga mu ta roƙon shi, hankali mu ta su suna roƙon Allah cikin kowane lokaci ne, cikin jin daɗi ma kowane lokaci za su yi roƙon Allah. Ba wai zai zauna sai ya shiga matsala ba ne ya ce a wani yanzu ya yi kaga wani ya koma masallaci kullum saboda bukatarsa. To su kowane lokaci a shi da suke. Wa kanu lana khashi'in, suna cikin tsoron Allah da tuna Allah a kowane lokaci. To ka ji halayen da aka samu na wannan bayan Allah. Kuma ka sani har yanzu zamanin ɗaya ne, har yanzu wani abu ya dame ka, ba abin da za ka roƙi Allah, Allah ba zai baka shi ba. Saboda haka duk abin da ya dame mu, ba ruwanka da wani ƙato, ba ruwanka da wani, kawai Allah. Don wanda kake gadara shi, shi ma Allah ne yake bashi.
Manzon Allah sallallahu yana cewa da duniya za ta haɗu gaba ɗaya ta ba ka abin da Allah bai baka ba, wanda zai baka shi. Da duniya za ta haɗu gaba ɗaya ta hana ka abin da Allah baka, babu wanda zai hana ka, ba wanda ya isa ko. To ka ji dai ruwan Allah, ga shi shekara 100 da wani abu, abin da zai yiwa ba zai yi ba, amma Allah haka Allah ya ce wa asana lahu zawjatahu. Allah aka gyara mahaifar, aka mai da mahaifar yadda zai karɓi ciki. To duk abin da ya tayar maka da hankali ko da ne shi, to ka je ka roƙi Allah. Ka yi alwalanka, ka sa kayanka masu kyau, ka yi ci duk abin da ya dame ka, ka shiga masallaci, ka yi raka'a biyunka, hasab abin da ka samu, ka yi salatin annabi. To shi salatin annabi ko guda ɗaya ka yi, don an ce yana daga cikin abin da Allah yake biyan buƙata tsakanin roƙon Allah, tsakanin salatin annabi. Wato ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ka ce Allah ka ƙara mana imani, ka sake ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. To abin da yake tsakani Allah bai taɓa ko duk abin da ka roƙi Allah da salatin annabi kai da salatin Allah zai baka shi. Saboda haka duk abin da kake ciki dan adam, wallahi Allah nan na Yahaya shine Allah nan namu har yanzu. Su Yahaya, alhamdulillah, annabi Yahaya sun zo zamanin annabta ne, amma da annabi ya ce, ba wancan annabi ya ce yau da na samu Annabi Musa da zai bar addininsa ne ya bi, law adraktu Isa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Kuma ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'umma na kamar annabawan zamanin bani Isra'ila ne. To sannan kai bawan Allah da Allah ya kawo zamanin manzon Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Ya kai wanda Allah ya kawo ka a zamanin manzon Allah, ka gode wa Allah da ɗaukakar da Allah ya yi maka, ya kawo ka zamanin annabi kada ya isa sallallahu alaihi wasallam. Kawo mu da Allah ya yi zamanin manzon Allah, wannan kada ya ishe mu godiya wa Allah, saboda darajar da wannan al'umma take da shi. Ummatun muznibatun wa rabbun ghafur. Al'umma ce ana cewa wai da ake alƙalami da ake rubutu da shi, an zo ana magana annabi Nuhu da al'umman shi sun zo ba su yi imani da shi ba, Allah ya halaka su. Kowane annabi in an kira sai a ce mutanensa ba su bi shi ba, Allah ya halaka su. Amma da aka zo kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce da ya faɗi haka sai aka yi masa tsawa, shi ne aka ce wannan alƙalami ya shi ne alƙalami ya tsage, cewa wannan al'umma ce muslimatu rabbun, al'umma ce mai ƴar gatan Allah, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani abin da ya dame mu ba tashin hankali, abu ne daga Allah. In wahalar rayuwa ne ka gani, ba ɗan adam da ya ɗora maka, haka Allah ya so. Inda ya so zai jarrabe ka da ciwo ne, kana can kana kwanci, ba za ka iya cin abincin ba ma, ba za ka iya babu, haka dai ya so kuma haka ya gani a lokacin, tunda shi ya halicce ka a cikin rayuwarka, ya ga lokacin ciwon shine alheri a gare ka. Saboda ka babu abin tashin hankali. A talauci ne, ba ka da komai, ka buga, ka buga, ya bayar wanda bai baka ba, akwai wanda zai baka ne? Kai dai kai kai imani, ka yadda ba wani ba ne, ko ka ce a'a ba wani ba ne ya mini, a'a daga Allah ne, bai Allah bai yi ba, saboda haka ban samu ba. Kai ta da wannan imani. Sannan duk abin da ya same ka, ka yadda daga Allah ne, ba wani wanda ya ja ba ka ce an masa asiri an maka, to in ma asirin aka maka ba Allah ya yarda shi ne yadda aka yi asirin ba, to ya za ka yi da Allah? Amma kar ka yi imani ka ce wani ya isa, to ya sake halittar ka yi shi ya maka asiri. Ina ai wani ne masa asiri, babu, ƙarya ne, haka dai Allah ya so. Ka roƙi Allah kai Allah ka yaye mana. Ba ga tarihin inda za mu je karatu mu na annabi Yunus ba ko na annabi Yunus. Ai abin da ya faru, ai shedan ne yake wa Allah, da yake Allah ya ta zuga wannan inna awwa, Allah yana zuga annabi Ayyuba tunin kirki, yake dai yake ai ko ni ne kamar arziki irin na Ayyuba, a dole in kirki zama mai kirki kuma in gode maka.
Sai Allah ya jarrabe shi rana ɗaya, duk abin da yake da shi da 'ya'yan nasa da komai duka sai Allah ya halaka su rana ɗaya. A'a, ga arzikin da ake gadara da shi din ya an halaka da 'ya'yan duka, ba kowa ya zama saura shi kaɗai kawai. Shi Annabi Ayyuba kenan. Sai ce alhamdulillah, dan mun ba nawa ba ne, kai ka bani kuma ka karɓi kayanka, to ni kuma bai tashin hankali na ciki, alhamdulillah, na ma gode ma daga kawo kace nawa ne ma ka karɓa, wannan dan abun da zan dan idin na samu lada kenan, amma naka ne, ni ma da yanzu da ka zo da ni da su din duk za mu tafi, amma ni ka bar ni ma zan ƙara tasbihi misali abin da zai shikenan. Shedan Allah ya ce shedan da rubutu ya baga shi, ka je ya sake godiya, ce to ya gode mana, ba gashi na ga yana da lafiyarsa ba, yana tafiya garau. Saboda shi shedan kullum cikin jarraban mu yake, har kai nan Allah yana jarraban ka, saboda za a kawo abu gashi nan kana so kuma amma haramun ne, sai ka je duk ka bari, ko kana cewa to da cewa kai din ne shedan ne. To yi ƙoƙari a yanzu ban da muke, duk abin da ka sa abin banza ne in ya zo gaban ka kana tunanin me yi ko na bari, to shedan ne mai cewa in abin banza ne, shedan ne mai cewa kai din. To yi ƙoƙari ka shiga tsakaninka da shi, ba zan yi ba, ka bi ƙarfin zuciyarka. Shikenan sai Allah ya jarrabe shi da ciwo, shi Ayyuba din kenan, ya zama ya yi ciwo, ya yi kuraje, an ce ya yi ƙazuwa ne, ya zama har mutanen gari suna gudunsa saboda jikinsa yadda yake. Amma an bar masa matarsa guda ɗaya, lokacin da zai yi ibada za ta watsa mishi ruwa yadda zai alola, ta ce lokacin sallah ya yi ibada. To ana ta yi kullum sai alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah da ka bani ni kan ga ni ina maka godiya, na gode, dama wancan naka ne ka karɓi kayanka. Shi kenan sai matarsa ta je kasuwa, sai ta haɗu da shaidan, ita ba ta san shaidan ba ne. Sai ya ce mata ai ni ina da magani, na ji mijinki bai da lafiya ko? Eh wallahi mu ta ƙoƙari mun juya shi, mun yi nan, mun yi nan duka. Ya ce a ni na da magani ai. Shi kenan sai ta dawo, duk da shi annabin Allah ne, Allah ya masa kashe bi shaidan ta gani. To ta ce masa ha ai alhamdulillah na samu ranka, na samu mai magani ma zan kawo maka shi. Sai ce a ni na taɓa ce miki ban da lafiya da za a nemo mini magani? Ni ka ai lafiya na lafiya, ina zikirin Allah, la ilaha illallah, ina istighfar, ni ka ga da matsala, na taɓa ce miki ban da lafiya? Haba haba ke kuwa, a'a to yanzu na san ba lafiya, ana ta juya ka bawan Allah, na samu mana yanzu. Ce ni da ban ce miki ban da lafiya ba, kuma in na warke sai na miki bulala 100. Kace ya ta ce bawan Allah duk an gudu an barka, ni kai din da na sayo zan taimake ka, kuma yanzu ma wani ne ko kuma yanzu laifin da na yi ma wula ka maka mai magani ne ba, kuma ka tana kan ruwa 100, ita ma sai ta yi fushi ta tafi. To yanzu da za a yi kici, kowa ya tafi, tashin hankali ya zo a me lokacin ibada ya yi, mai watsa masa ruwan alolan da tuna masa lokaci ba ta nan. To lokacin da ya ce anni massani shaytanu bi nisbin wasa, ya ce Allah yanzu ka an taɓa ni. Kaga da abin da aka halaka masa nan gaba da nan Allah ne mai damuwa, kowa ta kai ko su ma ranar lahira kowa ba ta kansa yake ba ko. To yanzu shi ne ya tuna ibadan Allah ya rasa ta, ba zai yi, shi ne shiga tashin hankali. Saboda haka abin da zai dame ka a duniya duk wani abu wahala, in dai za a barka ka yi salati, ka yi zikiri, ka karanta alqur'ani, to komai Allah ne ka jira, Allah zai yaye maka wannan. Ba abin da kana dan musulmi mai imani da iya kana ta ihu wa mutane ba ne, ba abin da wani zai maka sai Allah nan. Allah nan kuma ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ya ce na fi da kusa da ta fi da kusa da kai fiye da wannan jijiya din. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Shi Allah ba ma son ma ga zuwa wani wani tsakanin ka da shi kawai. Ya Allah ka san halin da muke ciki. Ba hadisi ma yana cewa mutanen da suke yawan karatu Qur'ani, suke istighfar da salatin annabi, ba sa roƙon mu abu. Ba wai kai mutum zai zuwa ni zai shiga da jawar tudu don na samu 100,000 ko kaza. A ya shiga ne don ibada, ko kai yayi din Allah ya biya, amma ka shiga don ibada, shi kuma Allah ya san abin da kake so, ya iya sai baka abin da yake wannan ma yawa. Ha? Ko saboda haka abin da zai damu bawa ya shiga shine in ya ga abin da zai so ba zan iya yin abin da na saba yi ba. Shi ma Ubangiji maza zama ya ce Allah ya ɗauke wa mutanen da suka saba yin, wato mutumin da ya saba yin nafiloli Sai ga tsufa ya zo, ya ta rubuta mishi. Haka wanda yake yi ciwo ya zo zai ya rubuta mishi, amma dole zama wa'azi. Ka ji shi Annabi Ayyuba, ko abin da aka halaka ɗin nan da iyalan da kuma yanzu tashin hankalin ya zo zai yi ibada, mai ba shi ruwan alwala babu, shine yake in yi masu ne shaytanin min isbin waza. To yanzu ba shi ya taɓa ni me Ubangiji ce urkud bi rijlika haza muktasalun baridun wa sharab. Yace ai maganin naka ma ƙarƙashin kafar ka take, da kowa bukatarsa tana tare da shi. Maganin bukatar tana tare da kai. Saboda da Allah ya ce urkud bi rijlika haza muktasalun baridun wa sharab, ba dai cututtukan nan ba ne da wannan kuraje da suwaye, to buga kafafuwan kan nan guda biyu a ƙasar su ruwa zai kullo, wannan ruwan ka sha kai wanka da shi. Ko bai je ko ina ba, shi ya maganin ba ba sai an kawo wani mai magani ba. Kawai shi zikirin kawai matsala da yake abin da Allah ya sa shi ne yanzu da zai iya shi, Allah yake son ya taimake shi. Me Allah yake? Sai ya sha, yi wanka, ya koma ayyukansa irin na da, yi lafiya take. Wallahi malam fa duk abin da ko ciwo ne ko menene, in dai Allah na so maka magani ne ko ne, yanzu nan ne zai maka shi. Saboda da abin babu shi kuma yanzu akwai. Me ya tashi hankalinka? Kai dogara ga Allah, ka rabu da kowa ka kama Allah. Sai ce ba to ai da kuma muke zuwa yin kullum da rabin da kowa kama. To ma'ana jama'a shehunan musulmi wani abu ne su da ai sun kai wajen Allah, su sun nuna mutum suka koya mana wannan ka je ka kama a cikin gaban Allah ne, amma komai yana son neman su ne ne, amma na tabbata ba wani shehu ko wani abu da zai ce zai wani abu. Allah ne mai ma muna neman albarkacin su saboda suna da albarka. Muktasar bayan da sharab, bayan ya yi wanka ya sai ga mata ta dawo, sai ta gan shi, bawan Allah da Allah, wallahi na zo wani mara lafiya a nan, ko wata dabba ta cinye shi. Sai ce a ni ne ai, ko bulala 100 sai na miki. Sai Allah ya haɗa tsintsiya guda 100 ya buge ta da tsintsiya ne, na ga shi kenan bulala 100 ya tabbata. Sai Allah ya ce wa habna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa zikra lil Allah ya saboda ya haƙuri da jarrabawar da muka mishi na kallon rashin lafiya, na raba shi da iyalan shi na kuma, amma ya san mu ne masu yi. Sai Allah ce wa habna lahu ahlahu, Allah ce ainihin family na sai muka dawo masa da su, wanda aka halaka din Allah sai muka dawo masa da su. Wa habna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, Allah ya sa muka sake ninka masa ko irin su tare da su. Rahmatan min indina wa zikra lil mu'minin. Ga shi muna tuna kullum muna ta ayyuka ana kanta alqur'ani. Wa ayyuka idh nada rabbahu anni massani shaytanu bi wa azabun ko. To saboda haka shi abin da Allah ya kawo mu duniya, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu inna Allah huwa ar-razzaqu dhu quwwati matin. Allah ya kawo mu ne mu yarda da shi, mu bauta mishi, haka yake so, haka yi mu. Kar mu yarda da shaytan. Duk abin da shaytan zai kawo mu san shaytan ne, mu gudu mu bar shi. Zai haɗa fara da ya komo. Kai bawan Allah mai cuta, mai kafe kafen mutane, a ɗebi wannan a wasu wahala, ba ka tsoron Allah? Allah da ya kawo ka akan me? Me za ka yi da abin da za a baka ɗin? To amma wallahi jama'a, in aka haɗa kai da addu'a kawai, ba wani kamar yanzu istighfari da muka bayar da muke yin sunan, a riƙa ba da addu'o'i gaba ɗaya, al'umma ta riƙa karɓa tana yi. Wallahi da haka da haka za ka ga gaba ɗaya Allah ya yi duk waɗannan bala'o'i. Ai daga Allah saboda shi kansa wanda zai riƙa musu yi kamar sai ce wallahi abin ya dame mu, sai a yi ta surutu har ana ina Allah ne kadai zai kawo ƙarshe. Shi ma kawai dalili ya ga mu zai gani mun yadda shi ne ko mun yadda mun sai za mu je su yi. Saboda haka a tsaya a ƙofar Allah. Ka gani annabin Allah in ya tafi da farko in ya zo wajenta yana samun abin shekara, yana samun abincin zamanin rani, lokacin da ake rani samu abincin damina a wajenta, lokacin damina ya samu abin rani a wajenta. Kuma in kai wajen da muka faɗa har yanzu Allah nan Allah ne. In dai za ka zauna ka yi zikirin Allah, Kai istighfari, kai salatin annabi, la ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wanda shi kullum yana ba da ita, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, wanda ya hasbunallahu 450 ko da safe har yamma yana cikin kiyayewan Allah, wanda ya yi da dare kafin ya kwanta har safiya cikin kiyayewan Allah. Da wannan aka raba maki da wannan masifar hankalin mu a tashi. Rashin riƙe to an gada ga shehunan an ce yan shirka ne, da ba mun problem ne. Tunda an shiga problem an gada mun kamo shehunai mun yadda suna ba mu alƙawari ba ma komai sai zikirin Allah sai girma masu, sai aka ce to ai kafirai ne mushrikai ne, sai aka bar su. Duk wani wanda ke dan wani zikiri a gidansu ya daina yi, wanda ke da dan abin da ya riƙe a daina yi, shi kenan sai muka shiga hannun wayannan. To tunda mun zama mu da su, tunda mun zama daidai da mu da su, to shi ga wanda ya fi ƙarfi shi ne ke da ƙarfi. To sun fi da ƙarfi daman kan fiya ta kalilatin galabar fiya ta kasira ta bi iznillah. Dama abin da ya sa muka fi su saboda Allah yana cikin mu. To saboda haka kar ka yi wasa da wani doyi hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kai salatin annabi 100, shi yana ba da wannan lakani kullum, salatin annabi 100, hasbunallahu 350, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu laqad ja'akum 66. Idan kuma laqad ja'akum in dai za ka karanta ta a rana, to malamai sun ce ba za ka mutu ba a wannan ranar. Amma in za ka mutu, duk yanda kai za ka karanta ba sai Allah ya hana ka, saboda ba yanda za ka lokaci yayi. Wai wani na ba magana, shi ya ce da je irin wannan wa'azi, wai sai aka faɗi wannan magana, to shine ya je ya kwanta, wai sai ya mafarki, to wai ga mutuwa ta zo, ya yi ya kanta laqad ja'akum din ta ki karantuwa. Ko da Allah na ko abu zai faru, ko zai faru, to sai zama da sauƙi. Wai wani kira da ya wani abin da ake irin namu ne na gargajiya, a ce a ɗaura wani salati ko a yi wani zikiri za a tafi. Wani ne sai ya tafi, sai aka yi accident, da aka yi accident sai ya karye, shi ne sai aka ji ana magana da shi. To ni na kan bace ai da ba kan kira wannan sirrin da mutuwa ma za ka yi ba ka shi ba. To ko da shaidin zai zo zai maka da sauƙi ne, ka ji na aikin in Allah ya kaddara, Allah duk abin da Allah ya kaddara zai kaddara. Ai sun ce sai ku kalli abu da ƙarfi ne, kaddara Allah ya kaddara da jini zai zuba da yawa, amma saboda addu'an da kai Allah ya kaddara ya zo ɗan kaɗan ko kaɗan kuje ko yana da jini da ya zuba na kaddara. Shi ne ma'anar kullum a riƙe addu'a ya tasirin addu'a addu'a. Daga zauna haka duk ana kuɗaitar da mu ne, kuma za ka sa hannunka a kanka wala kan ji abu kafa bakwai, shi yake in ka hango makiya ko da za su cuce ka, ya ce da dafa kanka ka karanta laqad ja'akum kafa bakwai, in Allah ya ga za su yi maka wani abu. To na ga wannan hatta mutanen mu da suke ƙauyuka da jeji, da Allah da Allah akwai laqad ja'akum, ai ta karantawa ana amsawa. Ayatul kursi kuma 28, duk inda kake da shi da abokan wace Allah na yi wannan gani, Allah ka kiyaye kiyaye abin da yake da shi. Saboda wani bawan Allah zai kawo shi Tijjani ya aike shi, zai zo masa da kaya, sai ce to kar ka mance ne da aikin ayatul kursi 28, da niyyar Allah ya kiyaye ka, da niyyar ka je lafiya ka dawo lafiya da lafiyar nan. Haka za a yi ta riƙe su, suna kan ja'a su ayatul kursi da duk irin wannan abubuwa. Kar ka yi wasa, in da Allah ka ce maka Allah ya kiyaye ko da aka yi lahira kuma komai aka ji ana samun dacewa da ita yin da abu don can da dole ne. To Allah yana mana irin wannan abubuwan ne ya kawo mana malamai bayan annabawa su mana wazi, su kusantar da mu, su kusantar da mu Allah. Mu tsaya akan ibadu, mu tsaya akan neman yardan Allah mu shi ne abin da ya yi a duniya kuwa mu gaya wa Allah. Mu sallah, in sallah an gama lima ayi addu'a Allah ka rayuwa sa Allah kawo zaman lafiya. To Allah ya san an damu, an san shi kaɗai ne. Shi Allah abin da yake so kawai ka yarda shi Allah ne. Eh, ka yarda ya mulki ya yi yadda ya so. To in da aka yi wannan abin to Allah zai taimake mu. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana azumi mu. Kamar yadda muka ce istighfarin da muka bayar wancan farkon wata ko ikon Allah yau har mun kwana 10 cewa duk wanda ya zai iya, kuma kowa ne da niyyar Allah ya fitar da ƙasar mu da duniya gaba ɗaya cikin masifa. Mu yi istighfari 100 100. To yau mun haɗa wannan istighfari 100 100 ɗin kenan in mun yi sallar isha. To aka muna roƙon Allah ya karɓa mana.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Insha Allah gobe kuma goma tsakiya sakin annabi. Kowane iri ka iya, Allah ya ala sai ta fado sallu sai kai sai da kai da yi ƙoƙari a ranar da kai 500. In ba za ka iya duk bayan sallah ba, to yanzu ka yi 500 goma da goma. Me yasa? Mun wannan ana magana da duniya gaba ɗaya, alam ne gaba ɗaya kawai. Muna isar da saƙon da wajen Allah da wanda muka nan mun isar da Allah su duba wanda ya kowa Allah ne kadai ya san irin bayan Allah za su wannan abu. To kai kuma ka zama kana cikin fitila, wannan addu'a da muka yi Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na insha Allah. To Allah ya jaddada mana wanda duk suke da wani abu su da yake Tijjani a hannun su, mun jaddada wa junan mu da yake zikiri. Barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a da muka yi mun cika ta kuma istighfari. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Allah ka mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasar mu. Allah ka yaye mana dukkan masifu. Abin da ya zama alheri Allah kawo mana. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun tuba, Allah mun tuba, ba za mu iya ba, Allah, Allah ka iya mana. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah saka mana da alheri. Shi wannan Allah saka mana da alheri. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.